Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Aliyu bin Saba daga Bida, Niger State. Ni ɗalibi ne. To tambaya na shine, muna risinawa domin girmama wato manyan gurin gaisuwa. To ina so in san yadda zan gamsar da su cewa rusunawa baya daga cikin tarbiyya a Islam. Dan uwa yayi tambaya ya ce al'adansu suna yin sujada domin gaida manya. A'a, ba sujada nake nufi ba, tsugunawa, wato tsugunawa kamar haka gurin gaisuwa. Ban fahimce ka ba, kana nufin wato ruku? Tsugunawa nake nufi. Ok, kana nufin wato tsugunawa kenan gurin gaisuwa. To kana nufin wato kawai ka tsuguna gurin gaisuwa, wato ba tare da sujada ba, kawai tsugunawa? Eh. Zama gurin gaisuwa ba matsala ba ne, amma kuma ka ce ruku'u ko kuma ka ce kayi sujada gurin gaisuwa, wannan shine wato haram. Saboda ma Allah kawai ake ruku'u ko sujada, sannan ba a yi ma kowa. To ka sani da ruku'u wato kai 90 degree da kuma sujada sa goshi wato a ƙasa. Su wa'innan abubuwa ne wanda suka shafi ibada, sannan ba a yi ma kowa wato sai Allah Maɗaukaki wato shi kaɗai. Amma zama kawai wato don gaida wani ba matsala ba ne. To sai dai fa ka sani, duk wanda yake mai da hakan ya damo ɗabi'a, dole sai an zauna a gaishe shi, to ba a masa haka wato a Islam. Zama gurin gaisuwa ba haram ba ne, amma wanda yake ɗaukan kansa domin yana da matsayi ko wani daraja a ce dole sai an zauna kafin a gaishe shi, to ba a yin haka wato addinin Islam. Ko ya zauna akan kujera, mutane su zauna a ƙasa. A Islam duk darajar mutane wato ɗaya ne. Inda wani ɗan adam yakan fin wani ɗan adam kawai shine ta takawa, saboda Allah ya faɗa a Suratul Hujurat 49 aya na 13.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce, ya ku mutane, mun halicce ku daga jinsin mace da namiji, kuma mun halicce ku a mabambantan ƙasashe da yarurruka daban-daban, ba don ku dinga saba ma juna ba, sai don ku dinga gane junanku. Kuma wanda ya fi daraja a cikin ku a gurin Allah Subhanahu wataala shine wanda ya fi wato takawa. To hanya ɗaya da wani zai iya fin wani a gurin Allah ba wai don kala ba ne, ba wai don yare ba, aƙida ko kuma al'ada. Sai dai kawai ta hanyar takawa, wato jin tsoron Allah da ayyuka na gari. Ina ganin na amsa wato tambayanka.